عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. ملأ قلب حب الهاشمي، فلم أنم بباريس حول الرا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da jimirin sauraronmu a wannan tasha tamu ta Ɗariƙa TV mai albarka, a wannan barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci, barkanmu da jimirin sauraro a wannan wato mako na 14, wanda ko in ce na 15 a cikin wato makonnin da muke ta gabatar da wannan littafi na karatun Alfiqhul Wadihu, wanda muke yake mana jagora zuwa ga sani da yadda za mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godiya ga Allah da kuma 'yan uwa waɗanda suke taya mu fatan alkhairi da nuna mana wato ƙwarin gwiwa a cikin abin da muke karantawa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu sabati akan daidai, kuma kurakuranmu Allah ka yafe mana, dama mu masu kuskure ne. To muna magana akan maganar halak. Mun tsaya a makon da ya gabata a cikin maganar ayoyi da suke nuna menene haƙiƙanin halak ɗin nan kuma meye haramun. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala Allahil kaziba innal ladzina yaftaruna ala Allahil kaziba la yuflihun mata'un qalil wa lahum azabun ali. A maganar dai wannan halak da haram, Allah yana gargadan mu, yana jan kunnen mu mu musulmi. Kaga dai wato wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba. Allah tabaraka wa ta'ala yana jan hankali ga al'ummar musulmi baki ɗaya, kada ku kuskura ku faɗa daga me, daga abin da harasanku suke faɗa suke siffantawa, haza halalun, wannan abin halal ne. Kurin mutum ya kalli abu ya ce wai halak ne ba tare da ilimin halak ɗin ba, ko kuma abin ya dace da son zuciyarsa ce wannan abin halak ne ko wannan abin haram ne. Wa haza haramun, ko kuma wannan abin haram ne. Menene? Saboda me? Litaftaru alallahi alkaziba, dan ku kagi ƙarya ku dangana ta ga Allah, Allah bai faɗa ba ku ce Allah ya ce ko Allah ya haramta. Innal ladzina yaftaruna alallahi alkaziba, kaga dai wanda suke kirkirar ƙarya suna danganta ta da Allah tabaraka wa ta'ala, la yuflihun, ba za su rabauta ba, ba za su taɓa rabauta ba, domin sun yi wa Allah wato kabira. Mata'un qalil, wannan fa duniya wani waje ne wanda yake ɗan kaɗan. Walahum azabun aliyyim, kuma azaba mai tsananin tana nan tana jiran sa a ranar alkiyama. Allah ya kiyashe mu. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya mun ƙarya yana mai yana sani ya danganta ƙarya ya mun, to fal yatabawwa maqadahu minan nar, ya tanadu bigiran zamansa a gidan wuta. Allah ya kiyashe mu. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito. Don haka wannan jan hankali ne gare mu baki ɗaya wajen ganin cewa da abin da za mu faɗa kar mu faɗa don mu ce mun burge, kamar bayanin makon da ya gabata, ko a ce ni malam ne, ko kuma tsoron a ce ni ban sani ba, jahili ne ni, saboda haka barin ƙirƙiro wani abu in faɗa in danganta shi ga Allah, kuma na san ƙarya nake, kuma abin ba haka yake ba, kuma na ɗora wasu akan wannan. Wannan haɗari ne ba ƙarami ba, wannan abu ne wanda yake laifi ne wanda yake babba. Allah ya kiyashe mu. Ƙariban farba bi nafsika ayyuhal muslimu an taqula fi dinillahi bighairi ilmin, ka kiyaye kanka ya kai musulmi, dan kar ka faɗa abin da yake a cikin addinin Allah ba tare da ilimi ba. Mahama kana mashrabuka Duk yadda mashayarka take, na fito daga wani ko malam wani ko wane ne kyankyashe ni, to kar ka dogara da wannan ka ce za ka yi wa Allah ƙarya ka faɗa abin da ba shi ke ba. Wa mahama kana sha'anuka, duk yadda ɗaukakarka da sha'aninka yake, wa mansibuka, da kuma nasabarka cewa kai ɗan wane ne ko jikan wane, kar ka yadda ka faɗa abin da ba shi kenan ba. Hatta walau kunta mukhrijan fi jami'atil Azhar. Kaji malam da yake shi mutumin Masar ne kuma dan jami'ar Azhar ne, ma abocin wannan littafi ya ce kai koda daga jami'atul Azhar ka fita, ita ce jami'a ta farko a duniya, koda daga jami'ar Azhar ka fita, karka ce ai kai ni ka da garinku kana hura hanci, kana bubbuɗe ka faɗa cewa ai ni daga jami'ar Azhar na dawo, duk wani ilimi da karatu na yi shi. Saboda haka ka zo ka ringa ƙirƙirar ƙarya kana faɗa ko kana faɗar abin da ma Allah bai faɗa ba. Eh, kar ka yi wannan. Imaman fi masjidin, kai limami ne a masallaci, au shehan fi ma ahadin, ko kuma shehi ne a wata kulliya, a wata makaranta. Hawa kurin kana ganin kai liman ne, ana liman liman, imam imam, ana girmama ka, ana zubewa, ana gaishe ka. Ko kuma kai shehi ne, akar makalla, ala gafarta malam, kana da ɗalibai da almajirai, sai ka ji an ɗora ka. Saboda haka baka da ilimin abu, ka faɗi abin da ba shi kenan ba. To malam yana tahziri, yana jan hankalinka, yana jan hankalinmu baki ɗaya. Hatta la taqa'u ta tahazihil wa'id, har dai karka afka cikin wannan narko da Allah ya faɗa, wannan azaba. Wa yahiqqu alayka ghadabullahi wa rasulihi, kuma wato fushin Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbata a gare ka da fushin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A azalallahu wa iyyaka minhu, ina neman tsari daga Allah tabaraka wa ta'ala kar ya sa ni, inji mai littafin, wa iyyaka, da kai mai sauraro, da kai mai karatu, da kai mai ji na fahimta. Walaqad kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance ya taharrajuna min al-ifta'i fi dinillahi ashaddu taharruji. Wato sun kasance suna wato fita daga yin fatawa a cikin addinin la, a cikin addinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mafi tsananin ficewa, ma'ana suna kaucewa yin fatawa, ba sa son yin fatawa saboda haɗarin da yake cikin abin da zai biyo baya. To sahabban annabi fa kenan. Ila al-hadd allazi kana ahaduhum idza sa'alahu sa'ilun an mas'alatin fi dinillahi ihtazza wa daraba. Izuwa halin da mutum yake shiga a cikin su sahabban, idan mai tambaya ya tambaye su a cikin lamarin addini, sai ka ga fuskarsa ta canja, yana gudu, yana kaucewa, baya so ya baka amsa saboda kar ya bayar ba daidai ba. Wa ahalahu ila gairi, yana kuma tura kai zuwa wajen wani wajensa, yana je ka wajen wani ka tambaya, ni wannan tambayar ban santa ba, ko da ku ya sani din. Faqala izabu ila fulanin, sai ce da kai tafi zuwa wajen wane, kai wane mai tambaya, fa innahu a'lamu minni, ya fi ni sani. Kaji bayan Allah, sahabban fa manzon Allah, irin rayuwar tasu da suka yi. Mutum ne za a tambaye shi a ce ya rasu ya wane, ka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kaza da kaza akan masail na addini? Sai ka ji ya ce wai wai wai, wane ni, ai wannan kaza sai dai ka tafi wajen wane. Saboda me? Saboda tsantseni, ba dan wai bai son abin ba, domin ya kuɓuta, domin ya zauna lafiya, domin kada ya je wani abu ko ya faɗi wani abu da zai kai ga shi ya halaka kuma ya halakar da wanda yake wato ya tambaye shi ɗin nan. To wannan shine abin da ake koya mana, shine abin da yake hali na ƙwarai. Allah ya tabbatar da mu akan irin wannan ɗabi'u kyawawa, jahil Mustafa sallallahu alaihi wasallama. Wa haka za kana yasna'u tabi'una, haka nan bayan sahabbai sun shuɗe, tabi'ai ma haka suka ci gaba. A ƙaduru ya haƙiƙa an rawaito anna kulla faqihin min al-fuqaha'il mashhurina, cewa dukkanin wani malami na addinin musulunci daga wato faqihan mashahuran malamai, kana ya ƙulu ba da taqrir hukumin lahi fil mas'ala, ya kasance idan ya tabbatar da wata mas'ala da aka tambaye shi, To abin da yake faɗa a ƙarshe, haza ma wasala ilaihi ilmi, wannan abin da na faɗa shine izu abin da ilimi na ya risku zuwa gare shi. Ma'ana ban ce abin da na faɗa shine daidai da abin da yake abin da Allah ya ce ba, iya fahimta ta ce da abin da fahimta ta ta riska zuwa ga wannan abin. Kaji fa tsantseni da wari'i da kuma gudun kada mutum ya faɗa abin da zai zo ya zama matsala ga al'ummar da suke wannan lokaci da ma waɗanda za mu biyo baya. Shi yasa addinin ya yi albarka, addini ya tafi salin alin ba tare da wata matsala ba. Ba yanzu da ake ta soki burutsu, ake ta abubuwa waɗanda suke na rikirkitawa a cikin lamarin addini ba. Fa in wajadtum fi kitabillahi aw sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ma yukhalifu qawli fakhuzu bihi wadribu bi qawli wuradal haidi. Idan in ji wannan sahabi ko tabi'i, idan aka ya zo ya faɗi hukunci ko ya fatawa, sai ce to idan kuka samu a cikin littafin Allah alƙur'ani kenan ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya saba da abin da na gaya muku bayan na ce da ku kaza, sai kuka samu a alƙur'ani akwai abin da yake sabanin nawa, to ku riki wannan, fa khuzu bihi, ku riko da wannan, wadribu bi qawli, ku jifa da magana ta, inji shi wanda ya ba da fatau ko ma waye shi, ku jefar da ita bakin, wato bakin juji. Wakila an faɗa inna Imamu Malikan su ila an mi'ati mas'alatin, cewa Imamu dare hijira, Imamu ahal wato mazhabatil shine Imamu na Maliku, Allah ya yarda da shi, an tambaye shi game da mas'ala ta 100, tambaya 100, fa ajaba an arba'atin minha, sai ya amsa tambaya huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya amsa tambaya huɗu, saura 96. Wa qala fil baqiyati, ya faɗa a sauran, Allahu a'lamu, Allah ne masani, ma'ana bai sani ba. Fa utiba, sai aka yi rarauka, ma'ana aka zarge shi, aka ringa cewa haba haba, kaman kai Maliku ka amsa tambaya huɗu cikin 100 a ce ka ce baka san amsa ba. Ashe an daɗe ana wannan. An daɗe ana wannan. Wai wai wai, bayin Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa mu kwaikwaita halaye irin nasu, ba za mu iya nasu ba, amma Allah ya sa mu tsakuri albarkarsu. Da ya amsa wannan sai aka ringa zargin sa akan cewa dan me? Faƙala sai ce man ƙala Allahu a'lamu faqad afta, wanda ya ce Allah ne masani ai yayi fatawa, domin ya ce bai sani ba, ya shiryar da ku zuwa ga wanda ya fi shi sani, ku je ku tambaya. Wa huwa bi hadha yuridu an yanju bi nafsihi min ghadabillahi wa azabi, domin wannan yana nufin ya kuɓutar da kansa daga azabar Allah da fushinsa. Qala Aliyun karramallahu wajahu, Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yadda, ya ƙara masa wato ya girmama fuskarsa. Ihfazu anni khamsan, ku kiyaye abubuwa biyar daga gare ni. Law shadattum ila hal madaya lam tazrubu wato bi misla illa la yakhruju da ahadukum illa rabbahu wala yakhafanna illa zambahu wala yastahi ahadukum idza lam ya'lam an yata'allam wa idza sa'ala amma la ya'lamu an yaqula la a'lamu illa wa innal khamisata as-sabra fa inna as-sabra min al-iman bi manzilati ar-ra's min al-jasadi faman la sabara lahu la imana lahu. To abin da Sayyidina Ali ya rufe da shi akan wannan, ku kiyaye abubuwa biyar. Da zan tsananta zuwa gare ku baye-baye, to ba za ku, wato zan tsananta baye-bayen ba ku wannan ba ku wannan, to ba za ku rabauta da abin da zan ba ku na daga biyar ɗin nan. Ma'ana duk abin da zan ba ku na kyauta ko na wani abin baye-baye, to ba za ku ribata da su ba fiye da biyar ɗin nan. Ala ku sani, la yarju wannan ahadukum illa rabbuhu. La yarju wannan ahadukum illa rabbahu. Ba a kar wani ya yi tsammanin wani abu daga wajen wani in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Kar ka yadda wani zai maka abu, ka yadda Allah ne kawai, ba wani Allah da zai maka wani abu in ba Allah ba. Ko da ka ga wani abu ta wani Allah, sila wato tsani ne kawai. Wala ya khafanna illa zambo, kar kun mutum ya ji tsoron Wani abu in ba zunubi ba. Ma'ana in kai zunubi sai ka ringa jin wato tsoron menene Allah zai maka sakayya da shi. Sannan kuma wala yastahi ahadukum, kada ɗayan ku ya ji kunya idza lam ya'lam, idan bai san wani abu ba, an yi ta'allama, ya nemi sani. Ban san kaza ba, amma da Allah sanar da ni. Kar mutum ya girman kai ko ya ce ina jin kunyar ni kamar ni godo godo da ni a ce ban san wani abu ba, sai na tambayi wanda yake dan ciki na. Shine daidai ka tambaya din a gaya maka, domin ai baka sani ba. Wa iza sa'ala amma la ya'lamu an yaqula la a'lamu. Sannan kar ya ji kunya idan an tambaye shi abin da bai sani ba ya ce ban sani ba, kamar yadda Imamu Malikun nan ya yi cewa ya ba da amsar tambaya 4 cikin 100, ragowar 96 ya ce bai sani ba. Wannan shine amana, shine haƙƙin ilimi. Ala, ku ji ku sani ku faɗaka, wa innal khamisata, na biyar, as-sabr, shine haƙuri. Fa inna sabara, domin shi haƙuri, minal imani, yana daga imani. Wato minal imani, daga haƙuri, bi manzilatin ra'si minal jasadi, kaman wato matsayin kai ne a jiki. Wanda ba shi da kai ai ba jiki, ga banga jikin ma babu ita. Faman la sabara lahu, wanda ba shi da haƙuri, la imana lahu, ba shi da ba imani. Saboda haka haƙuri shine gishirin zaman rayuwar duniya baki ɗaya. To wannan ita ce haƙiƙa ta biyu wadda muka karanta tun daga satin da ya wuce har zuwa yau. Za mu shiga haƙiƙa ta uku, haƙiƙatu salisa, annallaha tabaraka wa ta'ala, haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala, ma ahalla li ibadihi illa tayyibati, Allah bai halatta wani abu ga bayinsa ba sai daɗaɗa. Allah bai haramta munanan abubuwa ko abubuwan da za su cutar ba sai daɗaɗan abubuwa. Wa ma harrama alaihim illa al-khaba'ith, kuma bai haramta ba sai abubuwan da suke kazanta da kuma abubuwa munana. Qala Allah ta'ala, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga a wato daɗaɗan abin da muka azurta muku, washkuru lillah, ku gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, in kuntum, in kun kasance, iyyahu ta'buduna, shi kadai kuke bautawa. Ma'ana ku ci daga daɗaɗan abin da Allah ya azurta muku, sannan ku gode masa Allah da ya ba ku waɗannan daɗaɗan, in kun kasance kuna bautawa Allah shi kadai. Wa qala ta'ala, har ila yau Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, yas'alunaka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan hidabi ne zuwa ga manzon Allah, suna tambayarka, ma za uhilla lahum, me Allah ya halatta musu. Qul, ya Rasulullahi, ka gaya musu, uhilla lakum at-tayyibat, Allah ya halatta musu daɗaɗa. Allah ya halatta musu daɗaɗa. Ba kaga ba a ce munana ko abubuwa na ƙazanta ba. Wa qala ta'ala, har ila yau Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injila ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu 'alaihimul khaba'isu. Kaga dai waɗanda suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabiyul ummi, annabi mutumin garin Ummul Qura, kamar yadda wasu malaman suka ce ana nufin annabiyul ummi nisbatin ila Ummul Qura. Na ga da yawa malamai sun faɗi wannan a cikin littattafai da wato tafsirai. In an ce annabiyul ummi, ana nufin nisba, wato dangane ne zuwa ga annabi mutumin garin Ummul Qura, shine Makka kenan, ita ce Ummul Qura. A wasu kuma malaman suka ce ana nufin annabiyul ummi, annabi ne wanda baya rubutu baya karatu, kuma ya zo da rubutun da karatun abin da ya gagari masu rubutun da karatu. To wannan kuma da yawan malamai su ma sun tafi a kai. Sauran magana kuma wallahu a'lamu. Allazi yajidunahu maktuban, wanda suke samun sa a rubuce, indahum fit taurati. Wato kaga ana magana ne da wato Yahudu da Nasara, suna zuwa, wato sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne saboda sun samu abin da manzon Allah ya zo da shi na daga shiriya da koyarwa, shine abin da yake cikin littattafansu na Attaura da kuma wato Injila. Abin da yake cikin littafin nan na Alkur'ani shine a cikin littafin Attaura, shine a cikin Injila. Menene a cikin waɗannan littattafai? Ya amuruhum bil ma'rufi, yana umartar su da kyakkyawa, kuma yana hahum anil munkar, yana hana su ga marin mummuna. Wa yuhillu lahum at-tayyibati, yana halatta musu daɗaɗa, Wa yuharrimu alaihimul khaba'is, kuma yana haramta musu munanan abubuwa waɗanda ba su da kyau. To abinda Qur'ani ya zo da shi, irinsa dai suka gani a cikin wato Attaura, su shiga irinsu suka gani a cikin Attaura, irin su Abdullahi bin Salamin da abokansa. Wa'annan malamai ne wanda sun yi zurfi a cikin Attaura, sun san Attaura ba sani na kusa ba, sani suka yi mata na sosai, kuma suka riski manzon Allah, suka yi masa tambayoyi sallallahu alaihi wasallama, kuma suka ga duk abin da suke kai na daga abin da suka karanta a Attaura ta gaskiya shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daga Alkur'ani mai girma. To sai haƙiƙa ta huɗu, wanda ita ce haƙiƙa cikin waɗannan halak da haram, annahu la yajuzu lil abdi an yahrima ala nafsihi shay'an abahu Allahu lahu min ghairi daruratin. Bai halatta ga bawa ya haramta wa kansa wani abu da Allah ya halatta gare shi ba, ba tare da lalura ba. Fa inna zalika, domin cewa yin haka, yu'addu, ana irga shi itida'an ala dinihi, wato ta'adda ne, ƙetare iyaka ne a bisa addini, wa ta'addiyan lihududihi, da kuma ƙetare iyaka ga haddodin Ubangiji. Mutum ya ce ba zai yi wani abu ba, shi a kan karansa ya haramta wa kansa ba zai yi kaza ba, kuma abin nan ainihi Allah ne ya halatta masa wannan abun, wannan ya yi ta'addanci, ya ƙetare iyaka, kuma Allah baya son yin haka, Allah baya goyon bayan yin haka. Saboda haka da yawa mutane za su ɗau wani abu wanda shi ainihin abun ma halali ne, kuma su ce su ba za su yi ba. To wannan baka burge Allah ba, kuma ba Allah haka yake so ba. Qala jalla wa ala, Ubangiji da ya girma ya buwaya yake faɗa, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya, la tuharrimu ɗayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku haramta abin daɗaɗen abin da Allah ya halatta gare ku, wala ta'tadu, kar kuma ku ƙetare iyaka, ku ce za ku yi abin da Allah bai halatta muku ba ko bai haramta muku ba. Inna Allah, haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala, la yuhibbul mutadin, baya son masu ƙetare iyaka. Wa kulu, sannan ku ci, mimma razaqakumullahu, na daga abin da Allah ya azurta muku, halalan, wannan abu ne halak, ɗayyiban, kuma da daɗa. Wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun, ku ji tsoron Allah wanda shine kuke imani ko kuma kuka yi imani da shi. To waɗannan darajoji ne fa waɗanda suke wato masu girma, darajoji ne fa waɗanda suke abubuwa ne waɗanda suke wato ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine halak ɗin nan, shine haram. To wannan akwai wata magana mai faɗi a nan gurin wadda ko da lokaci ba zai bamu ba, to ya kamata mu faɗe ta a dunkule a takaici. Da yawa wato son zuciya yakan sa wasu daga cikin malamai ko jagorori su ɗora mabiya ko almajirai akan son zuciya, ba abin da Allah ya saukar ba, an sauka daga koyarwar shari'a, an sauka daga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A'a, saboda ina so in tara jama'a, saboda ina so in ga ƙofar gidana a ciki, saboda ina so a faɗe ni a gari a ce ni ne wani ba irina, sai in zo da mutane ko kuma almajirai na ko mutanen da nake da iko a kansu ce su yi kaza ko su bar kaza, sai in zo musu da son zuciya. Wannan son zuciyar kuma ba zai kai mu ga ko ina ba, sai halaka, sai rigima, sai ɓatanci ga addininmu, sai koma baya ga al'amuranmu. Lalle ya kamata hukuma da take da wato sai take da faɗa aji, take da abin da za ta ce, lalle ta shigo cikin wannan, musamman al'amari na addinin Musulunci, wanda da yawa waɗanda ba ma ahalin abin ba su za ka gani sun zaƙalƙale suna cewa abu kaza daidai ne ko abu kaza ba daidai ba ne. Ko mutum a sa masa kyamara ya dinga tsine-tsine, yana zagi, yana aibata mutane. Ai ba ca aka yi sai ka yi ra'ayin wane ba ko sai ka bi fahimtar wane ba, ka yi taka fahimtar, ka ƙyale shi da fahimtarsa. Idan hanyar gyara ne, akwai yadda ake yi a yi wa mutum nasiha ko a faɗa masa magana. Amma za ka ga mutum da sunan malinta ko da sunan da'awa ko da sunan kira da shiryawa yana zagin wanda ra'ayinsu bai zo ɗaya ba. Wane zindiki ne, wane munafiki ne, wane mushriki ne, wane ɗan bid'a ne. To ina ruwanka?
Ka ji daga kanka, ka shagaltu da kanka. Shin wanda suka ke gaya wa waɗannan da suke gabanka, har yanzu akwai wanda tsarki ma bai iya ba, wani bai iya alola ba, bai iya sallah ba. To in babu wannan, ta yaya mutum Allah zai karɓe shi? Amma mun saki waɗannan akhlaqul karima da muka gada daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabatu da tabi'ina da tabi'it tabi'ina. Mun zo mun sa yara a gaba, ana mana kabbara, ana ihu, ko kuma mutum ya sa kyamara a gabansa. Saboda me? Saboda shi burinsa ya zagi mutanen kirki domin ya suna, ko a ce shi ne wane mai zagin nan, mai tsine-tsinen nan. Shi kenan. In ka sani, wanda diye wannan, ko a wace ƙungiya yake, ko a wace firka yake, in yi wannan to ya sani iya ladansa kenan, iya abin da zai samu kenan. Duniya ta faɗe ka an faɗa. Amma ka tsaya, 'yan uwa masu kira zuwa ga Allah, ina kiran mu da babban murya. Wannan shine ainihin gundarin karatun halak da haram ɗin. Abu da kaza halaka ne, ka zo da shi. Abu kaza haram ne, ka guje masa. Abu kaza kuma mutashabihi ne, mai kama da halak, shi ma ka bashi, domin da ma yuribuka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka bar abin da yake saka kokonto zuwa abin da baya saka kokonto. Ma'ana ka bar mutashabihin ma, domin zai saka kokwanton ko na aikata haramun. Saboda haka wannan ɗabi'u da ake yi na ƙarshen zamani, wannan isa kyamara izagi wannan, wannan ya aibata wannan, ba shine manufar addini ba. Manufar addini a sanar da mutane yadda za su bauta wa Allah, da yadda za su san Allah, da yadda za su kiyaye haƙoƙin da Allah ya faɗa, da yadda kuma za su kiyaye kansu daga faɗawa zuwa ga abin da Allah ya hana. To wannan shine abin da addinin musulunci yake nema. Sai kuma haɗin kai da ɗaurewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A duk sanda maƙiya addinin musulunci suka taso za su yi wa musulunci wani ta'annati, to a haɗe, a ƙara danƙon zumunci wajen ganin an ƙalubalanci wanda za su yi wa musulunci ta'annatin nan. Wannan shine musulunci, wannan shine koyarwa, wannan shine da'awa. Amma a saka mutum yana zagi, yana cin mutunci, yana aibata ɗan uwansa musulmi da sunan rashin fahimta, ni ina ganin a iya fahimtar da nake da ita, wannan akwai gyara, akwai kuskure ba ƙarami ba a irin wannan. Abinda musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar shine mu zauna mu koyar da wato mabiya zuwa abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce shi da ya sanar da mu na daga isar wannan. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ballighu anni walau aya. To Allah tabaraka wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya datar da mu cikin abin da muke faɗa, ya kuma tsaya mana da tsayawarsa, kar ya bar mu da iyawanmu, ya ƙara mana danƙon zumunci da haɗin kan al'ummar musulmi da zama lafiya inda musulmi suke baki ɗaya, ya karya kafirci da kafirai a ko'ina suke a duniya, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu dakata a nan, sai mako na gaba insha Allahu idan muka dawo, to kuma za mu shiga menene mutashabihi. Mun gama da halak, mun gama da haram, sai kuma mutashabihi da kuma darajojinsa da irin martabobin da yake da su. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka, ya kai mu mako na gaba. Aqulu ma aqul, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.